بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa alhazai da masu kallon mu kusa da nesa, barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan babban masallaci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haramin Madina a ƙasar Saudiya. Insha Allah, kamar yadda aka saba lokaci bayan lokaci a wannan mausimi na aikin hajji da umra, muna yi wa alhazai bayanai abubuwan da ya zama wajibi su kula da shi a wajen ibadarsu, shine abin da ya shafi aikin umra da aikin hajji da ziyara. Yau in Allah ya so yadda, gabar farko da za mu ɗauka, za mu yi magana ne akan yaya ake ziyara a garin Madina, sannan yaya ake aikata umra aikace. Abu na farko dai, yana da kyau alhazai su gane ziyara garin Madina abu ne mai falala, kuma abu ne mai daraja, abu ne mai matsayi a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, sannan kuma akwai lada. Duk da cewa ziyara ba ta da wajibci ko tilashi a ce dole ne alhaji sai ya yi ta, ko a ce idan ma bai yi ba aikin hajjinsa bai yi ba. A'a, aikin hajjinsa ya yi, ko da mutum bai zo ziyara ba ko bai samu zuwa ziyara ba, wani uzuri ya ɗauke shi, to aikin hajjinsa ya yi. Sai dai kawai wanda yi ziyarar ya fi shi falala, saboda ya zo ya aikata wasu abubuwa na ibadu da bai samu aikata ba shi. Ziyara garin Madina, ana zuwa ziyara ne a wurare guda huɗu. Alhaji ya kamata ya riƙe ziyara wuri huɗu ne ake zuwa: masallatai guda biyu da makabartu guda biyu. Babban masallaci na farko da ake kai mai ziyara, wannan akwai hadisi sahihi ingantacce a kai da manzo Allah ya ce: "La tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid." Ba a ɗaura faggo, ba a haɗa kaya a ɗaura akan dabba, ko yanzu ka ce a yi biza a tafi wani gari don neman lada, in ba zuwa masallatai guda uku ba. Masallacin farko shine Masjid Haram, masallacin Makka, masallaci mai alfarma. Masallaci na biyu, wannan masallaci da muke ciki, masallacin Madina, masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan masallaci a nan Annabi ya yi sallolinsa gaba ɗaya, alaihi salatu wassalam. A wannan masallaci a nan Annabi ya karantar. A wannan masallaci a nan manzon Allah sallallahu alaihi ya yaɗa dukkan sunnarsa da da'awarsa. So wuri ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Masallaci na biyu kenan. Sai masallaci na uku, Masjid al-Aqsa, masallacin da yake Al-Aqsa a yanzu haka, inda ake ta gwabza yaƙi da fada a ƙasar Falastinu. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Jama'a, waɗannan masallatai guda uku ya halatta mutum ya yi biza, ya biya kuɗin jirgi musamman don ya je ya kai musu ziyara, ya sallah a ciki kurum, ya dawo ƙasarsa. Ya halatta duk mutum ya yi wannan, ba laifi ba ne a shari'ar Allah, kuma akwai lada. To bari mu dawo aikinmu na ziyara a taƙaice. Na faɗa cewa ziyara a Madina wuri huɗu ne kawai: masallaci biyu, makabarta biyu. Masallacin farko shine wannan masallaci da ake gani. Wannan masallaci da ake gani Wanda muke cikin sa yanzu. Alhamdulillah, wannan shine masallaci mai alfarma na haramin Madina, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can gaba a can ƙarshe anan annabi yake kwance da shi da Abubakar da Umar, Allah ji kansu gaba ɗaya. To me ake anan masallacin? Ana zuwa ne a yi sallah, a yi nafilfili, a yi sallolin farilla. Idan mutum ya samu dama ya shiga rauda ya yi raka'a biyu ko abin da ya sawwaka, ya yi addu'o'i, saboda manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa cikin hadisi: ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Tsakanin gidana da mumbarina dausayi ne daga dausayin gidan aljanna. So ana so alhaji ko ana so muwatin, mazaunin ƙasa ko mazaunin gari ko ɗalibi ko ma waye, ya shiga wannan rauda ya rinka ibada a cikin, dausayi ne na wurin aljanna. In an ce maka wuri ne na wurin aljanna, ba buƙatar sai an yi dogon bayani da jawabi a kai cewa yana da muhimmanci kai ibada a kai. Amma yanzu duniya ta yi yawa, alhazai sun yawa, ba a samun shiga rauda kai tsaye kamar yadda aka saba. Dole sai an yi booking, sai an shiga website ɗinsu, sai an sauke wani ainihin wato wani tsari da alhazai za su je su sauke su shiga. Ana yin booking ana bayarwa. Alhazai waɗanda ba su da wayoyi a hannunsu, ana bin layi a je wani ofis a nan gaban masallaci a hagun ɗinka, za a yi wa mutum booking, a ba shi takarda ya je ya nuna shiga. Mutum ya yi sallah a rauda, bayan nan kuma sai mutum ya ƙarisa shabbaki, shine wato wurin da annabi yake kwance sallallahu alaihi wasallama, da Abubakar yake kwance, da ma Umar, duka suke kwance. Abinda ake yin ziyara shine kawai idan alhaji ya zo zai kalli inda kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam yake, zai masa sallama: "Assalamu alaika ya Rasulallah." Babu laifi idan mutum ya yi wa annabi salati, amma asali ziyarar shine kamar ka je gidan mutum ne kai mai sallama: "Assalamu alaika ya Rasulallah," sai kai masa sallama, ka gama. A gefensa haka, ta kafansa, ƙarƙashin kafansa akwai Abubakar yana kwance, kamar annabi yana kwance a nan, to Abubakar yana bayansa haka. To sai ka matso kusa, sai ka yi "Assalamu alaika ya Abubakar Siddiq." To shi ma a bayan Abubakar haka akwai Umar a bayansa. Da haka annabi ne a gaba, Abubakar a bayansa daidai kafarsa, sai Umar kuma a bayansa daidai kafarsa. To duka a jere haka suke, sai ka yi musu sallama. Duka duka ziyarar nan ba ta wuce minti 1, minti 2. Don haka alhazai, duk abin da mutane suke yi wanda ba wannan ba, to abubuwa ne sababbi da suke kirkirwa suke kawowa, wanda akwai buƙatar malamai su faɗakar da su. Yanzu wani zai je da ɗan ƙur'anin sai ce sai ya yi tilawa, wannan ba ce kai ba. Wani zai je da addu'o'insa ko da dala'ilunsa ya ce sai ya karance wani babi a ciki, ba a ce kai wannan ba. Wani zai je wai ya karɓo saƙon wai gaisuwa, wai mutane wai sun ce wai in ya zo ya gaida manzan Allah sallallahu alaihi, kamar da ake wannan ɗabi'ar cewa da Allah in ka je ka ce ina gaida annabi. Wannan duka sababbin abubuwa ne da ba su da asali a shari'a, ba su asali a addini. Amma na san soyayyar annabi da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mutane suke yin haka din. Illa iyaka dai ya kamata mu taƙaitu da abin da shari'a ta ce mu yi, sai mu samu lada. Abin da shari'a ba ta ce mu yi ba kuma ba za mu samu lada a kan shi ba. A gaida annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka iya gaishe shi ko kana gida. Ai ya zo a hadisi, duk wanda ya ta ya yi sallama, ya yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ya gaida annabi alaihi salatu wassalam. Da haka ko a ina ne ma za ka iya gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai sai ka turo wani ya gaishe shi ba. Allah ƙara mana son annabi, Allah ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na gajiya, ya ƙoƙari, Allah saka muna nan kalau. To Allah ya saka, muna godiya, Allah karɓa yake.
Wata tambaya da alhazai suke ta yi kan
Na'am.
To.
Wanda Allah ya ba shi ikon yankan ba.
Na'am.
To, azumin da zai yi guda nawa zai yi a nan, sannan ya kuma guda nawa zai yi a can? Wannan tambayar alhazai suna ta yin ta kuma suna neman ƙarin sani.
Ba laifi. Asali abin da ake so alhaji idan ya zo ya yi yankan nan shine abin da shari'a take so, ya yanka. Idan bai samu yanka ba, Allah ya ce fa man lam yajid fasiyamu salasati ayyamin fil hajji was sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram. Wanda bai samu dama na yin yanka ba, to zai azumi uku a nan fil hajji. Malamai sun ci saɓani me ake nufi da fil hajji. Suka ce a cikin kwanakin hajji, ayyamul hajji, kwanakin da ake aikin hajji, an gane, 8 ga wata, 9 ga wata, ina fata ana fahimta, ko kuma da ayyamu tashrik, duk da wasu suna cewa wannan kwanakin ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurb, kwanaki ne na ci da sha. Ka yi ƙoƙari dai don ka fita daga saɓani, kafin ka gama hidindimin aikin hajji kai azumi ƙwaya uku, salasu ayyamin fil hajji. To sannan guda bakwai kuma idan ka koma gida, ka koma Najeriya ko ka koma wata ƙasa, kuma ba dole ne sai an yi su a jere ba, za a iya yin su daban-daban daban, a yi mutum ya huta, a yi mutum ya huta. Ina fata ana fahimta.
Guda 10 gaba ɗaya kenan.
Ya 10 shine maimakon wannan hadaya. To amma faman lam yajid, Qur'ani ya ce wanda bai samu ba. To alhazanmu za ga sai su tare kuɗin su, sai su je su yi sayayya, su yi tsaraba. Kuɗin da zai yi layyar ko hadayar sai ya ƙi ya yi hadayar, sai ya je ya sayi awarwaro, ya sayi agogon yara, ya sayi tabarau, ya je ya sayi riguna, ya je ya sayi takalma, ya sayi agoganni. Kaga nan ya fifita tara abun duniya akan ya yi sauke nauyi. To ba a yi wa Allah wayo. Amma wanda bai da hali, tunda yanzu guzurin da ake ba Allah zai kaɗan ne. Yanzu wannan dala 500 ɗin da suke bayarwa, idan hadayar ma za ka yi a nan gurin, ai sai ka kashe wajen kusan dala 200 ko 300.
Kusan 200, riyal wajen 650.
To kaga da yawa. To yawanci gaskiya alhazai galabaita za su yi, ba za su iya yin wannan ba, in dai ba wani wanda kuma ya zo da kuɗinsa na daban a ɓoye ba. Yawa, to wannan dai shine abin da shari'a ta ce. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka alkhairi.
To mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, madalla. Alaikum salam. Dan haka bayanin da nake yan uwa yana da muhimmanci mu gane, yanzu muna magana ne akan ziyara a garin Madina Almunawwara. So idan mutum ya zo, ga yadda ake ziyarar kabarin manzon Allah da kuma kabarin Abubakar da kabarin Umar. Wasu suna zuwa su ta ihu, su ta kuka, wasu na cewa ya Rasulallah ka taimaka mana, ya annabi jarinmu ya karye, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matata ba ta haihuwa, ya annabi. Ba a roƙon annabi, ba a roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin shine ya faɗa ba a roƙonsa. Idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa ka roƙi Allah tabaraka ta'ala. Wa idza sa'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah tabaraka ta'ala. Allah ake neman taimako, Allah shi ake roƙa, ba wai wani Allah ba. Da haka alhazai ku kiyaye kada ta dalilin neman lada ku zo ku je ku aikata shirka ko ku aikata sabon Allah tabaraka ta'ala. Idan an gane wannan, to mun gama ziyara wuri ɗaya kenan. Sai masallaci na biyu da ake kai ziyara shine Masjidu Quba, masallacin Quba. Masallacin Quba yana nan kamar ta kace ta gabar da masallacin Annabi, tafiyar minti 20 ko 25 a kafa, in abun hawa ne kuma bai wuce minti 5 minti 7 ba ya ishe ka, za ka je. Wannan masallaci na Quba ana so alhaji ya kai mai ziyara, ya alwala tun daga gidansa, ya alwala tun daga masaukinsa, ya yi alwala tun daga masauki, sai ya je ya yi sallah raka'a biyu, ya sallah raka'a biyu sai addu'a. Kowace sura zai iya karantawa a wannan ziyara, babu laifi. Sannan kuma da duk addu'o'in da mutum ya ga dama zai iya yi, to zai iya zuwa ya yi waɗannan addu'o'i, wannan duk babu laifi a ciki. To falalan wannan ziyara ta Quba shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man tatahhara fi baitihi thumma ata masjid Quba, duk wanda ya yi alwala a gidansa sannan ya je masallacin Quba ya yi sallah raka'a biyu, to Allah zai ba shi ladan umra.
Alhazai, kar ku yi sakaci, kar ku yi wasa da masu zuwa umara, kar ku yi sakaci, kar ku yi wasa wajen kai ziyara masallacin Quba. Mutum ya raka'a biyu kawai, ya yi addu'o'insa, ya dawo gida, Allah zai rubuta masa ladan umra. Ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sati sati ko wasu adadin kwanaki yana warewa ya taka da kafarsa ya je har Quba. Wannan yana da kyau alhaji ya rinka yi, ko muwatsini wanda yake zaune a ƙasa ya rinka idan ya samu wannan falala. Wata umra ce da mutum zai yi ta ba sai ya biya kuɗin biza ba, musamman ga wanda suke zaune a cikin ƙasar da sauransu. Bayan wannan, shi masallacin Quba yana da tarihi. Tarihinsa shine masallacin farko da Annabi ya fara zuwa a Madina kafin ya zo wannan masallaci da muke ciki, wannan Al-Masjid al-Atiq, Al-Masjid al-Haram an-Nabawi. Wannan masallaci sai da Annabi ya sauke zango a Quba, ya dan yi wasu adadin kwanaki ya zauna, aka yi masallacin Quba, aka yi sallah, sai da aka yi Juma'a. Duk da malamai suna cewa ba a nan cikin wannan masallacin ya Juma'a, ko wani masallaci na a gaba a nan ya Juma'a, nan sai ci masjid Juma'a. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Juma'a. Almuhim dai nan ya fara zuwa ya sauke zango kafin ya ainihin wato ya zo nan masallaci a gina masa wannan masallaci. Da aka yi sunnanta a shari'a a rinka kai ziyara. To kai ma a matsayinka na alhaji idan ka zo, to yana da kyau ka kai ziyara wannan masallaci na Quba don ka samu wannan lada. Yanzu kun ji bayani akan masallaci guda biyu. Wannan masallaci za a yi sallah a cikin na filfili a ko'ina da sallolin farilla, saboda manzo Allah sallallahu ya faɗa a cikin hadisi, duk wanda ya sallah a cikin wannan masallaci to ya fi wanda bai yi a cikinsa ba da lada 1000. Sai masallaci mai alfarma na Makka, shi kuma yana ɗauke da lada 100,000. Sai kuma masallacin ainihin wato Al'aqsa, shi kuma yana ɗauke da lada 500. Yanzu wanda ya sallar azahar a nan da wanda ya a Najeriya ko a Kamaru ko a Chadi ko a Ghana ko ma a wace ƙasa ne, to wanda ya a nan ya fi shi da lada 1000. Amma abun mamaki, za ga alhazai suna kwanciya a gida ba sa fitowa sallah, ko kaga wanda Allah ya bashi dama ya zo haramin Madina ya sallah baya zuwa yi. Da haka daga cikin falalar ziyartar wannan masallaci shine yin sallar farilla din a cikinsa, ana samun lada 1000. Sannan kuma na gaya muku za ku kai ziyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake hagun din masallacin, a cikin masallacin amma hagun. Duk da wannan gurin ba a bashi hukuncin cikin masallaci, shi kabarin baya ɗaukan hukuncin cikin masallaci, dan ɗakin na Aisha ne kuma an kewaye shi. To sai masallaci na biyu na Quba da na faɗa. Idan alhaji ya wannan shikenan yayi, ba ni sunan shi, yayi ziyara ta farko, yayi ziyara ta biyu. To sai makabartu guda biyu. Makabarta ta farko ta Baqi'a, Baqi'ul Gharqadi. Wannan Baqi'a ita ce babbar makabarta a Madina, ita ce Annabi ya ta binne mutane tun yana raye har ya bar duniya, har ya tafi kuma ake binne, har yau ɗin nan ana binne mutane. Wannan makabarta tana nan a hagun din masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Babban wuri ne, ana zuwa ziyara, alhazai suna shiga, ana yin ziyara, ana ganin wato gawawwaki ko in ce kaburruka suna na Aisha, duk a ciki suke kwance, su Abu Huraira da sauransu, duk a nan suke kwance, Allah ya musu rahama, da sauran manya-manyan sahabbai. Me ake a wannan makabarta? Kawai sallama ake musu, a musu addu'a: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya. Amincin Allah ya tabbata gare ku gidan mutane mu'mini, mu ma insha Allah muna nan tafi za mu riske ku, kuma muna roƙon muku, muna roƙon wa kanmu wato afuwa a gurin Allah tabaraka ta'ala. Duk wanda ya shiga wannan makabarta ya wannan addu'a ya gama: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, ko assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun, ko wata riwaya wadda ta inganta daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kawai za a shiga a kaburrukan a yi musu addu'a, Allah ya yafe musu, Allah ji kansu, sai mutum ya fita. Idan an je Baqi'a, ba wata addu'a da aka ce alhaji yayi. Kar ka je ka roƙi arziki ko ka roƙi haihuwa ko ka roƙi jari ko ka roƙi aure da kake nema ko ka roƙi kaza ko ka roƙi kaza. Kada ka yi wannan kwata-kwata. Kada ka yi wannan kwata-kwata. Kawai abin da za ka yi shine za ka yi addu'a wasu ainihin wato wasu mamatan waɗanda suke kwance a cikin kabarin, za ka yi musu addu'a.
Allah ya gafarta musu, Allah ya don lokacin suna buƙatar addu'a, suna buƙatar a yi musu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu afuwa. Wannan shine kawai yadda ake ziyarar makabartar Baqi'a. Duk wani abu da za ku ga mutane suna yi ba wannan ba, na efe-efe, na sayan abin nan alkama ana watsa tattabaru, wannan sai dai kawai dan tausayin dabba ka ɗauka ka bata, amma ba wani lada a kai, sai dai ladan ciyar da dabban kawai da sauransu. Wani yana tare da wasu kuɗaɗe, in ya shiga makabarta ya ta sadaka, da sadakar cikin makabarta da sadakar waje duk ɗaya ne, ba ta da bambanci. Wani lokacin ma wala Allah in aka yi itikadin wani abu na cikin makabartan sai zama bidiya, saboda babu dalilin da ya ce ka shiga makabarta ka yi sadaka. Alhaji ku kula, ku yi aikin ku. Manzo Allah ce khudu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, irin yadda annabi yayi haka za ku yi, kar ku saba. Sai wuri na huɗu na ƙarshe a ziyara a Madina shine makabartar Uhud. Makabartar Uhud, shuhada Uhud. Daga masallacin Annabi in ka kula yamman masallacin, in ka miƙe akwai titi ɗaya tarwal, tafiyar minti 20, 25, 30 a ƙafa, ko kuma minti 10 a mota za ka je ka kai ziyara. Ina ne Uhud? Uhud, dutsen Uhud. Wannan dutse na Uhud wani babban dutse ne, kilomitoci ne da yawa, kilomita 10, wasu sun ce 10 ko wani makamancin wannan a kwance. Babban dutse ne, kuma dutse ne mai alfarma, dutse ne mai matsayi. Manzo Allah ya ce Jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu. Dutsen Uhud yana son mu kuma mu ma muna son sa. Wannan dutse na Uhud, manzo Allah ya ce yana son mu, mu ma muna son sa. Wata rana annabi ya hau kan dutsen da shi da Abubakar da Umar da Usman, sai dutsen sai ya kada ya girgiza. Sai manzo Allah ce usbut Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ka tabbata dutsen Uhud, ka daina kaduwa, ka daina rawa, ka daina motsi, ka sani cewa a kanka akwai annabi ne da siddiqi shine Abubakar, da kuma shahidai guda biyu, Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Wannan shine dalilin da ya tabbatar da shahadar Sayyidina Umar da shahadar Sayyidina Usman, dan annabi ya ce wa shahidani kafin su bar duniya, ya ce wa shahidani, kenan za su yi mutuwar shahada, kuma shahada makbula insha Allah. Sannan kuma hadisin ya tabbatar da wato siddiƙancin Sayyidina Abubakar, dan annabi da kansa ya ce wa Siddiq, Siddiq, Siddiqu ummati Abubakar, siddiqin wannan al'umma ta shine Abubakar. Minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Manya manyan mutane yan gidan aljanna, annabawa, mataki na biyu siddiqai, Abubakar yana ciki. Kowane annabi kuma yana da siddiqi, duk wani annabi ko manzo yana da siddiƙinsa. Sannan kuma sai shuhada, shahidai waɗanda suka yi mutuwar shahada, Allah samu a cikinsu, Allah azurta mu da almautu ala shahada wa shahadal maqbula insha Allah. To idan an je wannan dutse, akwai makabarta ta mutum 70 a kwance a wurin. Wannan duk sahabbai ne da aka kashe su, su Sayyidina Hamza, su Abdullahi bin Haram, baban Jabir bin Abdullah, suna kwance da sauran sahabbai barkace wanda suke kwance a nan guri. Abinda aka ce a je a yi musu sallama, a musu addu'a: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya. Ko assalamu alaikum ahlad diyari min al-mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ko wata riwaya da ta inganta ba wannan ba da wani lafazi. Amincin Allah tabbata gare ku gidan mutane muminai, mu ma insha Allah muna nan tafi za mu riske ku, muna neman muku afuwa, muna neman muku salama, muna neman muku rangwame a wajen Allah. Wannan shine kadai abin da aka ce Alhaji yayi idan ya kai ziyara a garin Madina kuma ya je Uhud. Ba a roƙon wani abu a Uhud ba. Duk wani abu da kaga mutane suke ba wannan ba, to wuce gona da iri ne. Haka don Allah alhaji su kiyaye. Shi yasa ziyarar Uhud ita kanta ita ma ba ta wuce minti 2, minti 3, ka samu ladanka. Annabi da kafarsa yana takawa ya je Uhud, da kafarsa yana takawa ya kai ziyara Uhud, ya gaida waɗannan marasa rai, mana matattu cikin sahabbai, Allah ya musu afuwa, shahidai waɗanda da jininsu aka ɗaga musulunci. Bayan wannan, yan uwana, akwai wurare na tarihi a Uhud kamar Jabal Ruma. Idan an ce Jabal Ruma shine wato wani Wani dutse ne da Annabi ya ce sahabbai su hau kansa, wasu daga cikin sahabbai su hau kansa su riƙe kibau suna ba da kariya wa sojojin da suke yaƙi a ƙasan dutsen. Ya ce da su su ta harbi daga nan gurin, mai harbi daga sama yana iya cin nasara akan wanda yake ƙasa. Shi sa ake ce shi Jabalur Ruma, yana na a gefen Uhud, za ga mutane suna hawansa. To shi wannan dutsen na Jabalur Ruma a baya cikin abin da shari'a ta nasanta sai mun haushi in mun je ziyara. Da ka hau da kar ka hau duk ɗai, in dai za ka hau sai dai ka hau don tarihi kawai, don ka gane wa idonka kawai, amma babu lada akan hawansa. Yawa, baya cikin abin da shari'a ta ce sai an hau shi. Kamar dutsen Arfa ne ai da mutane suke zuwa sai sun hau dutsen Arfa in za su hau Arfa, ba inda aka ce dole sai ka hau kan dutsen Arfa ka yi tsayuwar Arfa, babu. Amma mutum a ra'ayinsa zai iya zuwa je hau, ba wai da niyyar Allah zai bashi wani lada na musamman ba. Da haka idan an yi wannan, jama'a, sai a dawo. In alhazai sun fahimce ni, to shikenan mun gama ziyara. Na faɗa ziyara abu guda huɗu ne: zuwa masallaci guda biyu da kuma makabartu guda biyu. In an yi wannan an gama ziyara, sai mutum ya koma. Ko rana ɗaya ma zai iya ziyara, ba sai ya yi wasu kwanaki ba. Kwana 8 da ake, kwana 4 da ake, kwana 5 da ake, dan falalar yin sallah ne a masallacin Annabi din sallallahu, amma ba wai nasi ne ce ziyara sai ka wannan kwanaki. Kenan alhaji ma da yake dan international, dan gaggawa, watakila zai iya zuwa a rana ɗaya ma ya yi ziyararsa ya gama kun ya koma maka abinsa, kamar wanda ya zo daga ƙarshe. Ba sharaɗi ne sai ka kwana a Madina ba, babu ya cikin sharaɗi, amma dai kawai neman falala ne da neman lada da sallah a masallaci. Wannan shine package na yin ziyara a garin Madina. Fata na alhazai su riƙe, fata na alhazai su gane, fata na alhazai su aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sauran wurare da ake zuwa, Masjidul Qiblataini, Masjidul Ghamama, Masjid Ali, Masjid wane ne, duk dai sauran wurare da ake ta zuwa, wannan duk baya cikin shari'a, baya cikin shari'a. Sai dai kawai ziyara dai mutum ya je ya gani dan tarihi, dan kashe kwarkwatar ido kawai, amma baya cikin nassi a rubuce. Mun gama da ziyara, yanzu za mu tafi Makka, za mu je mu yi umra. Galiban idan alhazai sun zo daga Madina suna tafiya su je su yi umra ne. To ita ma umra bata da wahala, abu guda huɗu ne umra. Kullum malamai suna ta rubutu suna bayani, ana maimaita dan a riƙe. Umra abu ƙwaya huɗu ne a cikin umra. Akwai ɗaura ihrami da ƙulla niyya tare. Ɗaura ihrami ai niyya na ɗaya kenan. Abu na biyu akwai ainihin wato a ɗawafi zagaye ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, zagaye ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku akwai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Abu na huɗu akwai aski. Waɗannan abubuwan guda huɗu kawai su ne umra: ɗaura ihrami da niyya, yin ɗawafi zagaye ɗakin Allah. Abu na uku sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, guda bakwai kenan. Abu na huɗu yin aski. Idan kai wannan ka gama umra. Kaga ba wani abun tashi hankali da mutum zai tsorata. Alhazai suna ta gigita, mutum ya shiga cikin tsoro akan umra ya ga zai iya ba. To menene bayani akan yadda ake wannan a taƙaice? Shi ihrami, ya ku alhazai, a ɗaura wannan ihrami dole ne, wajibi ne, farin kyallen nan. Amma ita mace kayan jikinta ma ihrami ne. Ba laifi in ta ɗinka wani farin kaya, wannan ba laifi ba ne. Ba laifi in ta ɗinka wani hijabi, wannan duk ba laifi ba ne. Amma inda mace za ta yi ihraminta, ta yi umrarta da atamfarta ko da lesinta, kowane kaya na jikinta, babu laifi, ba ta saba wa Allah ba. Ina fatan alhazai suna ganewa. So wannan yana da muhimmanci a fahimta a kuma gane ƙwarai da gaske. To alhazai za su iya wanka tun a gida a Madina su saka ihraminsu. A wankan an so kafin a yi wankan a yi aski in mutum yana da gashi a jikinsa na ƙazanta ko a hamata ko gaba. Wannan ba dole ba ne, ba dole ba ne a yi aski, amma kar a aske gemu. Yawa, don aske gemu saba annabi ne, da aka kar a aske gemu, kuma mutum ya zo bin annabi ne a wurin, da aka mutum ya aski. Kuma askin nan ba sai ranar da zaka tafi umrar ba, kafin ma ka tafi zaka iya yin askin ka, wannan duk babu laifi. Sai a yi wanka, wanka dai irin na shari'a da aka sani. Idan an yi sai kuma a ɗaura ihrami. Ba laifi idan mutum yana turare a jikinsa zai iya saka turarensa, amma kafin ya ɗaura ihrami, kafin ya ɗaura ihrami, wannan ba laifi zai iya yi. Idan mutum bai da turaren sai ya ɗaura ihraminsa kawai shikenan, bai yi laifi ba kuma ya yi daidai. To daga nan sai mutum ya shiga masallacin shi miƙatin.
Ya sallah raka'a biyu idan lokacin sallah ne. Idan kuma lokacin sallar farilla ne, yayi farilla, shikenan ta wadatar. Idan ma bai yi sallar ba, in dai ka je gurin ka yi wanka ka sa ihramin ka, ko kuma ka je da ihramin ka, kawai niyya ake ɗauka a wannan gurin. Kawai amfanin zuwa wannan miƙatin ɗaura niyya ne. Sannan ba a tsallake shi da riga, ba a tsallake shi da wannan riga, sai dai da ihrami, in dai mutum yana niyyar aikin hajji ko umra. Ga waɗanda suke hawa train, suke hawa jirgin ƙasa, to tun a gida za su ɗaura ihramin, saboda jirgin baya tsayawa ya jira alhazai su yi wanka su dawo, baya yi. Amma in ya zo daidai wurin yana ɗan tsayawa, ana ta sanarwa cewa alhazai ku yi niyya, ku yi niyya. Duk alhajin da ya tsallake miƙaci bai niyya ba, to akwai yanka a kansa, ya yi laifi kuma ya saba wa Allah. Da haka miƙaci, ma'anan miƙatin shine wannan guri da aka ƙayyaje maka, kar ka tsallake shi baka yi niyya ba, kuma kar ka tsallake shi baka sa ihrami ba. To ka ɗauki niyya, ka sa ihrami. Wannan bayanin da nake da maza da mata duk ɗaya ne, ba bambanci. To idan mutum ya ɗaura ihramin nan, to akwai wasu nauye-nauye da ke kansa da dole ya kula da su. Ba a cire farce, ko da a baki ka sa ka tsalle, ba a yi. Ba a aski. An ce wani Alhaji, ko bana ne ko bara ne, sai da ya yi wanka ya sa ihraminsa, kawai sai aka gan shi yana ta yawon, yana yawon neman shagon aski. Wani Alhaji a miƙati fa aka ce, "Alhaji, ina za ka je?" Ce, "An ce ai aski, ai an ce ai aski, na zo ne ina neman gurin aski." Aka ce, "To ai da ihrami a gare ka." Ya ce, "To ai an ce ai aski." To kaga bai gane jawabin ba. To wannan kuskure ne. Kuma ma na tabbatar babu shagon aski a miƙati, insha Allah babu shagon aski, zai wahala. To kuskure ne. Askin da ake so a yi kafin a daura ihrami ne. Wanda duk ya riga ya daura ihrami to bai zai aski ba. Wanda duk ya daura ihrami bai zai aski ba, ba zai kuma shafa turare ba. Amma yajuzu tatayyub qabla al-ihram, kafin mutum ya sa ihrami zai iya sa turare kafin ya sa. Ba a fesa wa yadin ihrami turare, ba a yi kamar yadda ake fesa wa riga, ba a yi, kuskure ne, laifi ne. Ba a lulluɓe kai, ba a kashe abin farauta in an samu a hanya, ba a daura aure, ba a neman aure, ba a magana soyayya ana cikin ihrami, ba a yi. Ko da a Najeriya ne ka sa a maka aure kana cikin ihrami, ko kana Mina ana aikin hajji ka sa a daura ma aure kana cikin ihrami, haram ne. Da haka alhazai ya kamata su kula. Ko da ba kai ka daura ba, ko ka sa a daura maka da inda naka ne, ba a yi, wannan laifi ne. Wannan kaɗan ne daga cikin mahzuratul ihram, abubuwan da ba a so idan mutum ya ɗaura ihrami ya yi. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a kula da su shine ɗaukan niyya a wannan wuri. Da haka mutum zai ɗauki niyya, labbaika umratan, ko labbaika hajjan, ko labbaika umratan wa hajjan, mai kira ne, ko kuma labbaika Allahumma umra, ko labbaika Allahumma hajjan, ko labbaika Allahumma umratan wa hajjan, ko hajjatan wa umra. Menene bambancin waɗannan niyoyi? Wanda ya niyyar aikin hajjin tamattu'i, tamattu'i za mu zo mu bayani a aikin hajji a taƙaice insha Allah, amma dai ana nufin mutum ya yi umra ya sauke ya gama, sannan ran 8 ga wata ya ɗauki niyyar aikin hajji, shine tamattu'i. Kirani kuma shine haɗa aikin hajji da umra a cakuɗa, shine kirani, daga karana yuqrinu, an gane ko, kiranan ya haɗa abu. To idan an zo nan za a yi niyyar ɗaukan umra da aikin hajji ne, an haɗe su kamar yadda na yi bayani. Sai kuma ifrad, shine aikin hajji tsuransa shi shi kadai kawai, shi daga nan ba umra za ka yi ba, dama za ka ɗauki niyyar aikin hajji ne. Don tun daga nan idan ka shiga, to ka shiga aikin hajji kenan mai ifradi. Daga miƙaci ka shiga niyyar aikin hajji, aiki ya kama ka, za ka yi ta zama ne cikin ihramin ka har sai ranar 10 ga wata an gama aikin hajji. Idan akwai sati 2 kafin a tafi Mina, kafin a tafi aikin hajji a yi sallah, to wallahi yana ana bin ka bashi, sai kai ta zama da ihrami, ba za ka kwance ba. Shi yasa ifradi yake da wahala zama cikin ihramin nan. To amma yanzu mutane wai suna dan dabaru, in ba sa so su kashe kuɗin hadaya sai su yi ifradi, ba sa so su yi wa Allah azumi sai su yi ifradi. To duk shi ma dai aikin hajji ne, za a iya yi tunda an samu sahabbai sun yi, ba laifi za a iya yi. Allah ganar da mu. To yanzu wannan idan kun fahimta, mun yi abin da ake nufi da shi na ihrami da ɗaukan niyya. Daga nan Alhaji zai kama yin talbiya daga miƙatin: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak, la sharika lak. Wannan shine talbiya. Ya zo a riwaya An ce a ta yin wannan talbiya tun daga garin Madina miƙati. Mutum bai zai daina yin talbiya nan ba sai ya isa Makka ya ga ɗakin Ka'aba da idansa. Sai ka hango Ka'aba sai ka daina. Kenan duk tafiyan nan ta awanni gaba ɗaya, da wanda yake cikin jirgin ƙasa da wanda yake cikin bus, duk zai ta talbiya ne ta ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhazai a kula da kyau, masu chatting a waya su daina talbiya, masu ɗauke ɗauken hoto ba sa talbiya, masu ainihin ɓata lokaci suna surutu a mota ba sa talbiya. Kuskure ne, saba annabi ne. Amma ba laifin mutum ya gaji ya bacci, ba laifin mutum ya gaji ya ɗan huta, amma dai ana so a yi ta yi, kuma ana so a ɗaga sauti a yi. Manzo Allah yana faɗa cikin hadisi: afdalul hajj al-ajju was-sajju, afdalul hajj al-ajju was-sajj. Mafi falalan aikin hajji shine aikin hajjin da aka yi aka ta ɗaga sauti ana labbaik Allahumma labbaik, sannan kuma ana yanka a ciki. Mai tamattu'i kaga yana yanka. To mun gama da rukunin farko na umra, sai rukuni na biyu shine dawafi. Mutum yana shiga zai yi dawafi ne. Ana fara dawafi ne daga Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad shine wani dutse da ake cewa ana sumbanta ko ana shan nono a Hausa da ake faɗa, ko ana ɗaga masa hannu. Abinda aka ce shari'a, ko ka sumbance shi da baki in za ka iya, ko ka taɓa da hannu in bakin bai zai kai ba, ka sumbanci hannun, ko kuma ka tsaya a gefe ka ɗaga hannu. In ka ɗaga hannu ba sai ka sumbanci hannun ba, tunda ai baka taɓa ba, ba sai ka taɓa ba ai, tunda baka taɓa ba, kaga ai ba za ka sumbanci hannun ba. Daga nan ake fara ɗawafi. Alhaji namiji ana so ya cire kafaɗarsa nan, ya buɗe kafaɗarsa, kar ya lulluɓe kafaɗarsa, kada ya buɗe kafaɗarsa alhaji. Amma wannan hukunci ya shafi maza ne. Sannan ana so alhaji ya yi sassarfa, ya yi gudu gudu gudu, zagaye na ɗaya, na biyu, na uku. Kuma kowane ɗawafi yana farawa ne daga Hajar Aswad, kuma yana ƙarewa ne a Hajar Aswad. Tsakanin Hajar Aswad da Rukunul Yamani ana so a rinka karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Zagaye na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, duk a hankali alhaji yake yi. Sannan wani zai iya tambaya ce, to wai me ake a dawafi? Addu'a ne kawai. Ko kai addu'a, ko kai karatun Qur'ani, ko kai salatin annabi, ko kai istighfari, duk any azkar, duk wani azkar da kaga dama zaka iya yi. Amma alhazai su sani cewa yin addu'a a wajen dawafi, Allah yana karɓan addu'a dawafi. Da haka duk wanda ya taho da wata addu'arsa, to ya kamata ya sata a cikin dawafi. Babu wata addu'a guda ɗaya da aka keɓance aka ce wai dole sai ita za a yi a dawafi, babu. Kowace addu'a. Da haka kawai ƙofa a buɗe take, mutum ya yi duk addu'ar da ya samu, da ko da Hausa, ko da Turanci, ko da Larabci, ko da Barbarci, ko da wani yare ma ka iya kawai ka yi. Amma ba laifi mutum ya samu addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya yi ya karanta. In bai iya ba, ya buɗe a littafi ya karanta, ko in ya manta wasu ya karanta don ya samu wannan falala. Ba a ce zagayen farko akwai addu'arsa, zagaye na biyu akwai addu'arsa daban, na uku akwai addu'arsa, ba haka ba ne, ba inda aka faɗa. Da haka kawai addu'a ake. Da haka alhazai kai addu'a a lokacin da ke dawafi. Idan mutum ya zagaye har guda bakwai, to shikenan. To me hukuncin wanda yana yin dawafi alwalarsa warware? Wanda yana dawafi alwalarsa warware, sai duba ya ga guda nawa yayi, sai ya ce yayi uku ko ya ce yayi huɗu. To sai ya datse daga nan, sai ya fita ya je jaddado alwala. Ko a cikin masallaci ana yin alwala, akwai wurin shan Zamzam ana alwala a wurin, idan babu buƙatar mutum ya bawali ko bayan gida, shikenan sai ya zo ya dora. Da yawa alhazai suna wahala ba sani ba, sai sun fita waje. A cikin masallaci ma inda ake shan Zamzam a tsaye ɗin nan akwai wurin alwala, ana alwala suna sharewa, saboda sun san akwai larurar karyewa alwala. Da haka da mutum ya je ya yi alwala, sai zo ya dora na huɗu, na biyar, na shida, ba wai daga farko ba. Akwai wanda suke cewa daga farko, to amma zancen da ya fi inganci cikin maganganun malamai shine albina, ba al-istinaf ba. Albina za a yi, gini za a yi, ba sabon dawafi za a sake ba. Mun gama rukuni na biyu. Daga nan sai mutum ya yi sallah raka'a biyu. Bayan ya gama dawafi ana so ya sallah raka'a biyu. Wannan sunna ne, ko dawafin umra ko ba na umra ba. Duk dawafin da mutum musulmi ya zo, in dai yayi bakwai, to akwai raka'a biyu a bayan dawafi. In dai ka yi dawafi ko na nafila ne da kake da rigar ka misali, to ana so kai raka'a biyu, ko a sama ko a ƙasa kai, kuma duk dawafi ɗaya ne.
Da wanda aka yi a sama da wanda aka yi a ƙasa, duk ladan su ɗaya ne. Wataƙila na saman ma sai ya fi lada da yawa, don ya fi taku da yawa kuma ya fi mashakka da wahala da sauransu. Bayan wannan, idan mutum ya yi raka'a biyu na raka'a farko Fatiha da ƙul ya, raka'a ta biyu Fatiha da ƙul huwallahu, an fi son haka. In bai yi ba, ko me ma yayi ya halatta, ba laifi, duk abin da ma ya halatta ya karanta. Daga nan sai je sha Zamzam. Daga nan sai je sha Zamzam. Idan ya sha Zamzam, zai yi addu'a. Ruwan Zamzam ana so duk abin da aka sha a yi addu'a. Ma'u Zamzama lima shuriba lahu, hadisi ne hasan, kuma hadisi ne wanda yake yana da inganci, yana da kyau. Annabi ya ce duk ruwan Zamzam, duk abin da aka sha aka yi addu'a, to Allah yana karɓa. Duk addu'ar da kai ka sha ruwan Zamzam, Allah yana karɓa. Da haka ina wasiya wa alhazai su yawaita shan ruwan Zamzam a Makka, a Madina, a gidajen su yawaita shan ruwan Zamzam. Duk wanda yake da wani ciwo ko wata cuta, ya yawaita shan ruwan Zamzam, dan ruwa ne ma'un mubarakun, in ji Annabi. Kuma manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ta'amu tu'min, a matsayin abinci yake malam, a matsayin abinci yake. Kuma an yi bincike, likitoci sun tabbatar lalle akwai sinadari na abinci a cikin ruwan Zamzam. Duk duniya shine ruwa guda ɗaya, babu wani ruwa irinsa. To za a sha Zamzam. In mutum ya samu dama zai daɗa dawowa Hajar Aswad ya sumbance shi. To amma yanzu ba a iya yi, sai dai mutum ya zo daidai wurin, ya zo daidai wurin kawai ya ɗaga hannu ya juya. Mun gama wannan. To sai abu na uku a dawa a umra shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. A nan abin da ake nufi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, mutum zai je kan Safa ya karanta inna Safa wal Marwata min sha'airillah wa man hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Da sauran addu'o'i da yawa da suka zo a cikin riwaya. Ya halatta idan mutum ya zo kan Safa ya wannan addu'o'i. Ana so kuma ya kalli Ka'aba inda hali in ya hango ta. Idan mutum bai iya ba, kowace addu'a ma yayi. Kawai abin da ake da buƙata, in an hau kan dutsen Safa a yi addu'a. Ana samun alhazai yan gaggawa, ka bi jama'a zuga, ana zuwa yiwu ai kwana a tafi. Ka daina biya wannan, tsaya kai addu'a. Ba gaggawa kake ba. Alhaji zo mu tafi, Alhaji wallahi za ka bata, Alhaji ka tafi ka zo mu tafi. Me na gaggawa? Idan kun zo ku tsaya minti 1, 2, 3, 4, 5, yadda ya samu ku yi addu'a. Wanda yake gaggawa ya tafi, ba abin da zai same ka insha Allah, ba za ka je ko ina ba. Da haka ayi addu'a. Daga nan kuma sai a gangara a tafi Marwa. A hanyar gangarawa na tafiya Marwa akwai wani wuta kore a sama guda biyu, da farko da na biyu. To wannan alama ne ana so mutum ya ɗan yi sassarfa ya yi gudu haka, ya ɗan yi sassarfa ya yi gudu gudu. Dan Annabi yana yin gudu, an ce a riwaya idan Annabi ya zo gurin yana rugawa da gudu, ihraminsa kamar zai faɗi. Amma na hukuncin ya shafi maza ne kaɗai, ban da mata. Mata ba sai sun yi gudu ba. Kar wani ya ɗauko tsohuwarsa ya ja ta ya je ya gigita ta, ko yar matarsa ya sa ta gudu, ba a yi. Ku fahimci wannan, yana da muhimmanci kuma larura ne a gane wannan. Daga nan sai a ƙarasa Marwa. In an je Marwa ba wahala, abin da aka yi akan Safa shi za a maimaita akan Marwa. A kalli Ka'aba a yi addu'o'i, kuma ba a ganta ba a yi addu'o'i, a roƙi Allah, sai kuma a gangara. To daga Safa zuwa Marwa ɗaya, daga Marwa zuwa Safa biyu, an koma uku, an dawo huɗu, an koma biyar, an dawo shida, an koma bakwai. Za ka ƙare sa'ayinka akan Marwa. Duk wanda ya ga ya ƙare sa'ayinsa akan Safa, to an yi ɗayan biyu, ko dai ya rage ko ya yi ƙari. Dole sai ya daɗa komawa. Ana ƙare sa'ayi ne akan Marwa. To wani zai tambaya, me ake yi a sa'ayin nan in ana tafiya? Surutu, hira, labari, duba waya, ɗaukan hoto, chatting? A'a, addu'a. Jama'a, aikin hajji gaba ɗayansa addu'o'i ne. Duk ko ina addu'o'i ne. In ka zauna a masallaci kai karatu, kai addu'a. In ka je dawafi kai karatu, kai addu'a, kai addu'a, kai zikiri. Muna da buƙatu da yawa. Kai ta zabga addu'a ta neman rahama, addu'o'i da 'yan uwanka suka ce ka masu duka a Safa da Marwa. Allah yana karɓan addu'a a wajen Safa da Marwa. To idan an yi wannan, an gama rukuni na uku. To sai abu na ƙarshe shine aski. Dole ne in alhaji ya gama umra sai ya aski, ko dai ya kwalkwabo ko kuma ya saisaye. Amma mace, ita mace aski ba aski take ba, gashinta yankan kitsonta na ƙarshe shi za ta samu ta yanka iya daidai nan, ƙadrul anmula ake cewa. Wannan yatsa manuniya, to iya yankan nan na farko kawai ta sa almakashi kyat ta yanke ko reza ta cire, shikenan, ba sai ta ji ta yi aski ba. Kar wata mace ta sa aska ta aske Ko ta sa reza ta aski kanta. Jama'a, idan an yi wannan fa an gama abin da ake cewa umara kwata-kwata. Yanzu an gane ɗaura niyya da ihrami, yin ɗawafi, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai kuma aski. To me hukuncin wanda yana yi cikin sa'ayi alwalarsa warware? Sai ya ci gaba kawai. Ba sharaɗi ba ne daman shi sa'ayi, ba sharaɗi ba ne sai an yi da alwala, ba sharaɗi ba ne. Ana so dai a yi da alwala, amma dan mutum alwalarsa warware zai iya ci gaba, saboda ba sharaɗi ba ne sai ya abin nan sauransu. Me hukuncin matar da ta taho daga Madina za ta je Maka jinin al'ada ya zo mata? Za ta zauna a cikin ihraminta, za ta yi duk abin da alhaji zai yi, amma in ta zo za a je a yi dawafi ba za ta yi ba. Za ta jira sai ta yi tsarki, sai a rako ta harami, ta zo ta yi dawafinta, ta yi umararta kamar yadda kowa yi, sannan ta koma gida. Idan kuma lokacin fita aikin hajji ranar 8 ga wata ake fita, ranar 8 ga wata har yanzu ba ta yi tsarki ba, to za ta canja niyya ne kawai. Za ta mai da aikin hajjin ta ifradi ko kuma ta mai da shi kirani. Za ta haɗe kenan aikin hajji da umara, sai ta je ta yi aikin hajjin ta duka, da zaman Mina da Arafa ne da Muzdalifa da duk ibadar da ake banda sallah, komai na zikiran da ake mai haila za ta iya yi. Kawai dawafi ne ba za ta yi ba, jifa duk za ta yi, yanka duk za a yi mata, komai, kuma tana cikin ihrami. Abinda aka haramta mai ihrami ita ma an haramta mata. To wannan shine kawai a taƙaice bayani akan ziyara, bayani akan umra. Fata na yan uwa sun fahimta kuma sun gane. Allah ya ganar da mu. Akwai mai tambaya? Akwai wanda bai gane wani abu ba a cikin abin da aka faɗa? To dawo ta nan, wanda zai tambaya zo ta nan, ko zo ta nan, ko kuma juya shi ba shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akarmakallah, tambaya ta anan shine kamar yadda kai muna bayani na zuwa ziyara Uhud. Akwai masallaci a wurin. Shi ya inganta a sunna za a shiga masallacin a yi wata addu'a ko dai bai inganta ba a sunna?
Ya yi kyau alhazai in za su rinka tambaya su rinka cewa a sunna, saboda jaddada mutane a tamassuk bi sunna, riko da sunna a lokacin da wasu suke yakan sunna. Kuma lallai babu wata riwaya, ba wani hadisi da ya inganta cewa wai in mutum ya je Uhud wannan masallaci da aka yi sai ya shiga ya sallah a ciki. Za ku ga ma a rufe yake ai, saboda ba addini bane yin sallah a ciki a wannan lokacin. Kawai in lokacin azhar yayi kai azhar, in lokacin la'asar ya, in juma'a ce ka je kai juma'an ka. Amma babu wata sallah da ake ko a wajen masallaci ko a ciki. Ba a wata addu'a a wannan guri in ba addu'ar da annabi ya ce ayi ba. Eh, insha Allah. Na'am. Kana tambaya ne? To ba shi, ba shi zaman ka anan.
Akaramakallahu, abinda nake tambaya a kai game da takalmi da aka ce sai faɗe, to sai kushin ko kuma kowane irin faɗa ma wanda dai ba sau ciki ba za a iya amfani da shi?
Dangane da takalmi da za a aikin umra da shi, kowane takalmi, kowane slippers, kowane slippers za ka iya sawa, ko ba shi ne kawai ba za ka sa ba. Shi ma idan ka sa shi sai ka yanke bayansa, ka yanke diddigen. Amma kowane takalmi slippers za ka iya sawa, kowanne babu laifi. Faɗe ne namu na gida, slippers ne, duk kowane takalmi za ka iya sawa banda rufaffe. Eh, Allahu alam. Na'am. Bismillah. Gashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ni tambaya ta anan ita ce, misali yanzu za mu je za mu yi umara, in an yi umara an ce za a yi aski. To shin in mutum ya aske duka, ko kamar mu da muke da gashi da yawa za mu iya raba shi biyu, a aske rabi he a bar rabi bayan Arfa, he kuma mu aske gaba ɗaya? Shine tambaya ta insha Allah.
Dangane da aski na umra da za a yi a yanzu, ko mutum ya aske duka ko ya aske rabi, ke yi saisaye kenan. Ba fa askin yan shaidanu ba, a aske nan abin nan ba shi nake nufi ba. A'a, aski saisaye, a kar a ɗebe gashin duka. Idan kai haka ya halatta, musamman wanda yake da matsalar tsirowar gashi.
Wataƙila wani in yayi askin gaba ɗaya har aje Minan aje a dawo aski gashin bai fito ba, sai a zo an gama aikin haji ana kalen me za a aske. To mutum zai iya ragewa ya bar gashi ya ɗan taɓa kaɗan kawai. Allahu alam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Isni tambaya ta an ce kan mutum ya saka muhit ko mahit. To mu Hausawa ta mutu ya shi ne. An ce kan mutum ya sa muhit ko mahit ko riga wadda take a ɗinke ko takalmi a rufe ko yalla yanzu ya irin wannan hizamin da ake ɗaura a nan ba zai zamanto wannan muhit ne ba ko kaka ita ke shine.
Dan uwa yana tambaya cewa cin dokoki na umra ko aikin hajji, idan mutum ya sa ihrami ba a so ya sanya abin da yake ɗinkakke, abin da aka ɗinka shi ko abin da aka kewaye shi. Sai yake tambaya akan wannan lalitar. Kawo wannan abun naka, kawo shi. Irin wannan jakar, irin wannan jaka da alhaji suke ɗaurawa, wannan jakar da alhaji suke ɗaurawa ana ɗaura ta a nan gurin. To ita laifi ne a sata wannan jakar da ake ɗaurewa a ƙugu? Ba laifi ba ne, ya halatta a sa da farinta da baƙinta. Ai kaga ba a haɗe take ba, ana iya kwakwance ta. Abu na biyu, larura ne saboda ajiye wayarka da kuɗinka da komai. Duk malamai sun ba da fatawa a iya sata, a iya ɗaura ta. Amma a likafani ba a sanya fil, ba a sanya bottle, irin bottle na wuya haka a likafani. Kaga wasu zaka in sun zo ɗan likafani bat bat bat, wannan duk kuskure ne. Ko mutum ya je sai ihrami, nake ni ba likafani ba, ihrami mai button button kuskure ne. Ko mutum za ga ihramin na yafawa shi ma an sa masa button button, wannan muhit din kenan, ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka amma ya halatta a ɗaura wannan lalitar ko kwagiri da mutum zai sa ya ɗaure ƙugunsa. Shi kansa ihramin ba kana ɗaure shi ba, in ba a ɗaure shi ba ya faɗuwa zai. To ai ba laifi dan ka ɗaura wani abu ka ɗaure shi, babu laifi a ciki. Shamsiya, wannan lema, in an lulluɓe ta aka haram ne, kamar saka ɗagiya haram ne. Amma in mutum ya sa lema saboda zafin rana, nan babu laifi insha Allah. Allah ce maka.
A karamakallahu, ni tambaya ta ita ce, wannan zuwa aikin hajji da muka yi a ƙwararren lokaci muka yi, waɗanda suka yi bita ba da mu aka yi bita ba. To Allah da ikonsa sai suka ba mu abubuwan da aka yi a rubuce, sai muka je muka yi firintan ɗinsa. Za mu iya amfani da shi a nan in ana aikin hajji, duk gunda yake kun addu'o'i ne da abubuwan da za a yi na buɗe na karanta a lokacin wannan, ko kuma dole sai dai na haddace shi kafin aikin hajji?
Wannan tambaya ce mai kyau. Hukumomin alhazai da suka yi ƙoƙari suka bubbuga wa alhazai wasu addu'o'in da kuma bayanai, ba laifi mutum ya amfani da shi, ba dole sai ya haddace ba. Hadda yanzu ayi cefane ya hana ayi hadda ayi ware, kowa yana ta kansa ne yanzu. Don haka ka iya karanta a littafinka, a takardarka, ka rubuta duk inda ka ga baka gane ba ka tambaya ko ka duba, wannan duk ba laifi insha Allah, ba dole sai an haddace ba. Allahu alam. An kammala ko? To na'am.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A karmakalla, tambaya ta a nan shine, a gurin sanya shi ihramin kakan ga wa'yansu sun sa hwari. A wurin sanya shi ihramin kakan ga wa'yansu da ihrami hwari, kuma kakan ga wasu da sabanin hwari kamar baki haka ko wata kala. Shin menene wannan a matsayin sunna?
Amma a garin nan ka taɓa ganin mai bakin ihrami? Ka gane ko ihramin? Ai duk kowa farin ihrami ne, ba wanda yake sa ihrami ba fari ba. Sai dai ka ce ba fari sol ba, kaman ruwan madara, babu laifi. Eh, babu wani laifi a ciki. An so dai ya zama fari ne, kamar yadda wani abu ne mutawatiri. Eh, ina fata ana fahimta. Amma dai ba ana jin akwai mai bakin ihrami, babu baki kan babu. Sai Sai dai milk kala. Wannan kuma duk ba damuwa ba ne, mutum zai iya ɗaurawa inda a matsayin ihrami ne, ba kuma sharadi ne, ba dole ba ne ba. Allah gane da mu, masha Allah. To rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Allah ya ba mu ikon yin aikin hajji karɓaɓɓe. Allah ya fi mana kurakuranmu. Allah Ubangiji ya buɗe mana ƙwaƙwalenmu mu fahimci bayanin da ake yi. Allah kuma ya ba mu ladan wannan ibada. Annabin mu da yake kwance a wannan masallaci, muna fatan Allah ka haɗa mu da shi, Allah ka haɗa mu da shi, Allah ka haɗa mu da shi, Allah ka haɗa mu da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka sa mu cikin waɗanda zai ceta. Wannan wuri mai alfarma, ya Ubangiji, matuƙar muna raye kai mana arzikin zuwa mu sauke farali, zuwa mu yi ibada. Allah kar ka ɗauki ran mu face ka ba mu wannan dama. Allah ya ba mu ikon zuwa mu ci gaba da yin ibada da bauta Allah a wannan wurare, kuma Allah ya fi mana kurakuran mu, ya sa aljanna mu komar mu, ya sa mu cika da imani, ya ji kan iyayen mu, ya gafarta wa magabatan mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Duk wanda ya zo da wata buƙata Allah ya biya masa. Duk wanda yake da damuwa Allah ya yaye masa. Duk wanda yake da iyaye sun rasu Allah ya ji kansu, rayayyun Allah ya sa musu albarka, sa a gama lafiya da su. Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturtu. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ƙasar mu Najeriya, ya Ubangiji, muna da tsananin buƙatar zaman lafiya. Ƙasar mu Najeriya muna da buƙatar arziki dawwamammiya Allah. A ƙasar mu Najeriya muna buƙatar ingantan kasuwancin mu. A ƙasar mu Najeriya, ya Ubangiji, muna buƙatar inganta noman mu. Allah, a ƙasar mu Najeriya muna buƙatar gyaruwar ayyukan gwamnatin mu da mu'amalolin mu. Allah ka sa mana albarka wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashen da suke maƙotakan mu da dukkan ƙasashen musulmin duniya. Shugabannin mu Allah ka shiryar da su hanya ta daidai. Allah ka ɗora su akan daidai. Allah kar ka ba su daman su zalunce mu. Allah Ubangiji kar ka ba su ikon su zalunce mu. Allah idan sun yi kuskure ka ba su ikon gyarawa. Allah Ubangiji ka sa addinin musulunci ya ci gaba a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Ka ɗaukaka musulunci, ka inganta musulunci, ka ciyar da addini gaba, kuma ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Kashe-kashe da zubar da jini da ake a wannan ƙasa ta Najeriya, ƙungiyoyi da ake ƙirƙira na ta'addanci, Ubangiji Allah, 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 Allah ka yaye mana wannan bala'i. Masu yin wannan Allah ka tona asirinsu, Allah kar ka biya musu bukatunsu. Wanda suke ta'addancin Allah ka shiryar da su ya Allah. Allah ya shiryar da su, duk masu ta'addancin nan Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya sa su ajiye makaman nan su dawo gari ci gaba da rayuwa da mutane. Ya Ubangiji, jami'anmu na gwamnati masu munanan nufi Allah ka shiryar da su, masu kyawawan nufi Allah Ubangiji ka taimake su, ka riko da hannunsu. Allah ka samu gama da duniya lafiya, ka sa aljanna ce makomar mu, ka sa alhazai su yi aiki lafiya kuma su koma gidajen su lafiya. Allah Ubangiji kuma ka sa an yi ibada a karɓa. Insha Allah bi idnillahi ta'ala mun gama bayani akan wannan umra da ziyara, in kuma mun je Makka za mu yi bayani akan aikin hajji a taƙaice shi ma. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.